Shugaban Siriya Bashar al-Assad na fuskantar 'yan gwagwarmaya da makamai, yana ta yin yunƙurin murƙushe su da taimakon ƙasashe abokansa irin su Iran da Rasha da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. A ɓangare guda kuma, Amurka da Turkiyya da ƙasashen Laraba na yankin tekun Fasha da akasarin ƙasashen yammacin duniya suna so ne Assad ya sauka daga mulki. Sun baiwa 'yan tawaye makamai da horo domin kawar da shi daga mulki. Matsalar ita ce, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke son kawar da shi ita ce ƙungiyar IS da ke da'awar kafa daular musulunci, wacce kowa ke kyama, ciki har da sauran 'yan tawayen. Don haka a iya cewa kowa yana adawa da ƙungiyar IS ko? A gaskiya akwai shakku akan hakan. Rasha ta ce IS take kaiwa hari kawai, amma fa ta kai hare-hare akan sauran 'yan tawayen da ke yakar Assad. Ƙasashen yankin tekun Fasha irin su Saudiya da Qatar, waɗanda ke adawa da Iran, ne ke baiwa wasu daga cikin 'yan tawayen kuɗin gudanar da ayyukansu. Haka kuma ƙasar Turkiya tana son Assad ya kau daga mulki, sai dai bata fara yi masa ruwan bamabamai ba. Hasali ma tana kai ƙananan hare-hare akan ƙungiyar IS da kuma kaiwa Kurdawa abokan gabar Assad da IS da ma Turkiya manyan hare-hare. Amurka dai na goyon bayan Kurdawa. Don haka a taƙaice za a iya cewa abokan Amurka na yaƙar juna, kuma dukkaninsu suna yaƙar babbar abokiyar gabar Amurka, wacce ita kuma take yaƙar Assad. Ko ba haka ba?